اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ana kuma wajen zama. Ana iya kuma wajen zama. Ana iya kuma wajen zama. Kamar da aka gabatar cewa shekara kwana ce, gashi Allah maɗaukakin sarki da ikonsa ya kawo mu wannan sabuwar shekara ta 1646, dubu biyu kenan da 25 lissafin bature kenan. Alhamdulillah, tafsiri alqur'ani mai girma wani abu ne wanda yake abu ne mai kyau a yi tafsirin alqur'ani min al-mustahsan. In ka ce masa bid'a hasana, ya yi daidai, bid'a ce mai kyau, bid'a ce amma mai kyau, wadda kuma mun yi tarayya da masu yakar bid'a da kowa don mun yi tarayya a cikinta. A wurin mu bid'a ce amma mai kyau. Saboda haka kasantuwan ana yin tafsirai a ko'ina, kowa na yi, hadda maza na yi, mata na yi, ƙauye da birni da masallatai da zawiyoyi da sauran wurare da sauransu da sauransu. To alhamdulillahi, ma iya cewa muna daga cikin na farko farko da muka fara. Yanzu ana magana shekara 40 muke magana da fara tafsir. Shekaru kusan 40 kenan muna yin tafsirin alkur'ani mai girma cikin taimakon Allah da ikonsa. Mun sauka sau biyu, wannan ne na uku. Saboda abinda muke la'akari da shi shine tadabburi, wato ma'anonin alkur'anin da abinda ake so mu gane don mu aikata. Ba muna yin tafsiri ba ne domin ya da rana, ba muna yin tafsirin alkur'ani ba ne domin rashin aikin yi, ba muna yi ba ne don gasa, ba muna yi ba ne domin nuna ilimi, ba muna yi ba wani dalilin da ya sa muke tafsirin alkur'ani, wanda kamar yau ma Alhamis ranar mu ce ta tafsiri, zaunan ne ranar mu ce ta tsawon shekara, duk ranar Alhamis tafsiri muke. Saboda haka mu tafsirin mu ibada ibada ce, amma muna yi ne dan mu fahimci me alkur'anin ke umarnin mu da shi domin mu aikata daidai abin da muke iyawa. To sai ya zama na ya haɗu da watan alkur'ani din, shine watan Ramadan, watan da aka saukar da alkur'ani din. Shi kuma a cikin watan ana son yawan karatun alkur'ani, ana son a yawaita karatun alkur'ani. Khatamat ake buƙata, saukewa da yawa, ka sauke ka ƙara, ka sauke ka ƙara, ga wanda Allah ya ba iko, daidai kowa gwargwadonsa. In ma mutum bai iya sauke alkur'ani kullum kullum ba, to ya zama yana da wani kaso ko wani juzu'i ko wani yanki wanda kullum sai ya karanta. Wannan yana daga cikin ibada ta shi Ramadan. Wannan shi sunna ce, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don akwai umarninsa akai da aikinsa da umarninsa. Saboda ita sunna ce mai zaman kanta, karanta alqur'ani. To galibin mutanenmu sun fi muhimmantar da ji fiye da karantawa ne. Ya kamata ne mutum ya zama yana da wani ɓangare na alkur'ani da yake karanta don ya shiga cikin wannan lada da ake samu. Haka kuma yana da kyau mu lura cewa lokacin azumi lokaci ne na kamewa, lokaci ne na kawaici, lokaci ne na ibada, lokaci ne na zikiri, lokaci ne na yawaita ibada, kamar da za mu gani a cikin hudubar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda mukan buɗe da ita duk shekara. Haka kuma Lokaci ne da ake son yawaita alkhairi. Duk yadda ka ga abu a hannunka kaɗan, to wani baya da kamansa. Yadda kake ganin kaɗan, to ɗan tsakura ka ba wani don ka shiga cikin alkhairi din. Saboda abin da kai kake ganin shi kaɗan a wajenka, wani mai yawa ne a wajensa. Suna cewa wai likulli saqitin laqitin, to abin da ka yada akwai wanda zai tsinta, shi kuma wurinsa mai amfani ne, ko ba lura ba, musamman ma yanzu. Daga duk abin da ka bayar zai zama mai amfani ne. In so samu ne zama na mutum ya shiga cikin masu bayarwa, in ya samu ya bayar, shi ma ya bayar. Wannan shine tarbiyyar addinin musulunci, kuma shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da al'umma sa kai. Saboda wata ne na takaful ijtima'i, wato a gudu tare a tsira tare. Wasu wurare da masallatai da santa-santa inda ake taruwa ya riga ya zama musu ɗabi'a, ya zama kamar kalca, al'ada, cewa da cikin azumi akwai wani babban asusu da ake yi na ciyar da abinci kawai. Masallaci ba nan ƙasar ba, amma ban san wasu wurare, ban sani ba, amma wasu ƙasashe haka nan abinci ba matsala ba. Abinci kuma wanda ya karɓa sunansa mai rai da lafiya, tun zai je sallan magrib, a yi buɗe baki, a yi sallan tarawihi ga inda suke yin tarawihi, sannan a baje abinci a ci mai rai da lafiya, da nama da komai da ake buƙata, wanda jikin ɗan adam yake buƙata, da kayan marmari da komai. Ana jin daɗi, an kawo, ana kowa yana jin cewa ma ya gaza abin da ya yi. To munan wurin azzalumai sun hana motsi, azzalumai sun hana abinci. Allah ya ba da abinci, azzalumai sun riƙe kuɗin saye. Abinci na nan kamar yin magana da kansa ko ina bajaja, amma azzalumai sun riƙe kuɗin saye. Hatta ma'aikata bai kuɗin ba su wadace su ba, ba ma su samu albashin su kan kari, duk sun samu bai isa su su wadatar da iyalinsu, ballantana har su ma wani. Wannan shine zahirin abin da yake akwai, ballantana talakan da bai aikin komi, saboda sunan mahukunta ba al'umma ne gaban su ba, ba ta al'umma suke su ba, al'umma su ke gaban su. Abin da ke gaban su shine kawo kansu kawai, da mulkin su, da kawo kansu, da jama'an su, da su. Na'am, wasu suna ware kuɗaɗe su, a ce gwamnati ta ware miliyan kaza za ta ciyar a cikin azumi. Shi ma sakayya ne ga wanda suka yi aikin siyasa, sai a ce ku zo a baku, kai je ka ci da mutum dubu kaza, kai je ka je a biya su ladan aikin siyasa su kai. Ba wai lillahi wa rasulihi ba ne, sun ana biyan ladan aiki ne. Sun yi hidiman siyasa, sun wahala, sai ina za a saka muku? Sai a ce to kai ka je ka masallaci kaza ka ba su abinci, kai ma masallaci kaza ka ba su abinci. Sai a ware wannan kuɗin a wasa shi a yi baje na khalas. Shi ne ba komai ba ne, haka nan ne kawai ana biyan aiki wanda suka yi hidiman siyasa, ba wai lillahi wa rasulihi ba. Wannan shi ne. Haka mu nan wurin ba mu san wannan takafulul ijtima'i din ba, wato a gudu tare a tsira tare. Nan bayan Allah wasu ɗaiɗaiku suna yi, ɗaiɗaikun bayan Allah suna yi, suna sadaukarwa da abincinsu da dukiyoyinsu da sauransu da sauransu, amma sun karanta cikin al'umma, sun yi karanci, mabukatan kuma sun yawa, mabukatan da yawa, masu bayarwan kaɗan. Duk da ke su ma masu bayarwan ba wai sun ba da ne to higher capacity ɗinsu ba. Dan mutum zai iya ba da kashi 10 cikin 100 na abin da ya mallaka, lalle za a san yayi 10 kawai cikin 100. Abin da ya mallaka ya kasa shi 100 ya ba da kashi 10, lalle za a gari zai sanya an yi. Sai ga ko 1 bisa 100 da wuya ya fita, saboda mutum yana ganin me ya shigo kamun ya fidda. Ɗan kasuwa da yake lissafi me ya shigo sannan ya cire, ya ga in wani abu ya shigo ta ciki da shige, in ba wani ba abin da ya shigo to wanda ke ciki bai fita. Shi kuma ɗan kasuwa ga yake tunani, shi ko irin tunanin sa kenan. An lura shi ma'aikaci ga irin tunaninsa, shi ɗan kasuwa ga irin tunaninsa, haka su tunani. To almuhimmu dai shine cewa a yi lillahi wa rasuli, a yi don Allah. Mutane bukaci suke, kuma lalle ya kamata a kawo musu ɗauki, ba kuma sai mutum ya ce yana buƙata ba a bashi, sai mutum ya nuna ya fito fili ya ce shi mabukaci ne ba, ko wanda mutuncinsu ya fi gaban su miƙa hannu.
Ya kamata a la'akari da wannan. Wannan shi ne. To kamar yadda muka saba duk shekara, mukan fara da hudubar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake yanzu muna cikin Sha'aban ne, bai riga ya kare ba, kuma akwai yan ayyuka wanda ake so a yi kamun shi Sha'aban ya karkare. Kamar nan a cikin wannan fasali din ya ce a amalu ma baqiya min hadha shahr, ayyukan da ake so mutum ya gabatar kamun Sha'aban bai daga karewa. Daga Imam Rida salawatullahi wa salamu alaihi qala: man sama thalathata ayamin min akhir Sha'ban wa wasalaha bi shahr Ramadana kataba Allah ta'ala lahu siyam shahrayn. Wanda ya azumi uku ƙarshen Sha'ban, da jiya da yau da gobe kenan, azumi uku jere, sai ya haɗa su da Ramadan ya ci gaba. To in ya karkare Ramadan, za a rubuta masa azumin wata 2 cur. Wannan falala ce ta Allah, zalika fadlullah, wannan falalan Allah ne. Za ba mutum azumin wata 2 cur, kamar ya yi azumi wata 2 kwana 60 daidai. Kaga nan kwana 3 ne kawai suka rage. Yanzu ya zama sauran kwana 2 fa, sai mutum ya dora daga nan ya dogara da Allah, ya fatan ya samu ko yau kenan. In ya zama sauran kwana 1 fa, ko kwana ɗayan ya rage, Allah mai falala da yawa ne. Sai mutum ya je ina ma da tun shekaran jiya ji wannan da ya ɗaura aniya. To amma yanzu bari ya ƙwaya ɗayan da ya rage sai ya ɗora ya jona shi da Ramadan. Sai Allah ya ce to duk na haɗa maka ma ukun baki ɗaya, yanzu ma ka yi wata 2 ma. Bai gagari Allah bai wannan. To shi ne sai ke cewa kamar ya yi azumin wata 2 jere. Daga Abu Saltil Harawi qal dakhaltu ala Imam Rida alaihi salam, ya ce na shiga wurin Imam Rida alaihi salam fi akhir jumu'atin min Sha'ban, juma'a ƙarshe ta Sha'ban, kamar gobe kenan. Fa qala li, sai ce ya Abu Salt, ya kai Abu Salt, inna Sha'ban qad mada aktharu, kaga Sha'ban mafi yawa ya karkare. Hada akhir jumu'atin fihi, wannan juma'a daga ita ba wata cikin Sha'ban. Fa qala li, sai ce mishi fatadara fi ma baqiya taqsiraka fi ma madha min, gazawar da kai a ciki cikin Ramadan, a cikin Sha'ban baka iya abun kirki ba, to yanzu ya kamata ka yi abin ƙwarai, ka riski, wato kaman ka yi na ruska kenan, ka ruski abin da ka gaza ɗin nan yanzu ka yi shi. Wa alayka bil iqbal ala ma ya'nika, abin da zaka yi na farko shine kai abin da ya dame ka, kai abin da ke gaban ka, kar ka shiga sha'anin wani, kar ka shiga shirgin wani, kai abin da ke gaban ka. Allah rayu, kai abin da yake gaban ka. Abin da yake gaban ka shine in na kusa kusa ne muna iya cewa hidimomin ka na yau da kullum, in kuma na nesa ne sai mu ce na lahirarka. Ko abin da zai amfane ka an jima ko gobe, naka ko na iyalinka, ko kuma abin da zai amfane ka gobe kiyamanka, duk yana cikin future na rayuwarka, yana cikin nan gaba ɗin rayuwarka. Shi ne wa akthar min ad-du'a'i wal istighfar. A wannan sauran kwanukan nan ka yawaita addu'a, kuma ka yawaita neman gafaran Allah, ka yawaita addu'a. Wato ana karɓa addu'a cikin wannan ɗan tsakanin ɗan kwanukan da suka rage. Wa tilawatul Qur'an, ka kuma yawaita karatun Alqur'ani. Wa tub ila Allah min dhunubika, kai ta tuba daga zunubinka, ko da baka san kai wani laifi ba, ko da baka san kai wani laifi ba, sai tayi sai ka san kai da sai kai laifi ne, ko takasirin ka ma laifi ne ai. Takasirin ka laifi. Istighfar na ya hataju ila istighfar, aka wani malami ke fara. Istighfar mu ma yana bukatan a yi masa istighfar. Wato in ka ce astaghfirullah, wato sai yanzu ka tuna da Allah ka nemi gafaran sa, to shi ma yana bukatan ka istighfari. Saboda zai da ka tuna da Allah sannan ya kamata ka manta da Allah ne? Yawwa, in ka tuna da Allah ka ce asko, ka tuna da laifin ka ce astaghfirullah, ka tuna kai mai laifi ne ka ce astaghfirullah, to yanzu wannan istighfar shi ma yana buƙata a mai istighfar. To shi ne min zunubika liyuqbila shahru Ramadan ilayka wa anta mukhlisun lillah.
Saboda watan Ramadan ya tunkare ka ko ka tunkare shi ko ya gabato kana mai tsarkin zuciya ga Allah. Lokacin da Ramadan zai fara, ya zama zuciyarka fas, ba kowa cikinta, ba komai cikinta sai Allah ta'ala azza wa jalla. Wala tad'anna amanatan fi unuqika illa adaita. Kar ka bar wata amana da take rataye a wuyanka face ka bayar da ita, sai ka sauke wannan amana ko wace iri ce. Da amanan nan ta magana ce ko ta aiki. Babbar amana tsakaninka da Allah bauta Allah. Ka kyautata bautar Allah, ka inganta bautar Allah, ka sauke amana da ke wuyanka. Kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah amana ce a wuyanka. To ka zama ka tabbatar da wannan ibada ne, ka sauke wannan amana ne. Illa addaita. Wala fi qalbika hiqdan ala mu'minin illa naza'atahu. Har kuma ya zama akwai wani riko cikin zuciyarka na mumin, kana riƙe da wani mutum a zuciyarka, ko kana jin haushinsa, ko ya taɓa ɓata maka, ko ya kana ne kace sai kawai wannan shi kai dai baka bukatan sa kawai, ko kuma kun yi sa'in sa ko wani abu kawai shi kenan yanzu ka riƙe shi a ranka, ka cire shi. Ma'ana irin wa'annan abubuwan suna naƙasa ladan azumi. Zaka shiga Ramadan da naƙasasshiyar niyya da naƙasasshiyar azumi, saboda akwai wani mutum da yake cikin zuciyarka kana riƙe da shi. Eh, ci wani mutum ya cewa nan sai ya tafi gidan wani, saboda ya ji cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yanzu dan aljanna zai fito daga nan. Sai ga wani mutum ya fito daga nan, sai ga wannan mutumin ne. Ake wannan mutumin ya zama dan aljanna, manzo Allah ke cewa dan aljanna zai fito daga nan. Shikenan karo na biyu haka, karo na uku haka, sai ya tafi gidan shi, ya same shi ya ce mashi na ɗan samu saɓani da mutanen gida, na zo in samu mafaka gidanka ko kwana ɗaya ko biyu kamun su huce. Ki to shi kenan. Ya ce sai ga in sai su ci abinci su yi hira, sai kuma ya ji shi yana nasari, yana misali yana zaure, shi kuma yana ciki, zai riƙa jin mai sharin sa yana mai shari har kwana uku shi wuce. Ya ɗauka kwana yake sallah, wuni azumi, kuma sai ga sun fito sun ci abinci. To kai waya abin naka yake ne? Yace menene? Yake ga abin da manzo Allah ya faɗa game da kai. Yanzu dan aljanna da fito, sai na kuma kai ne haka ro. Yanzu kuma gashi na zo na iske da ni da kai duk tare ta ruga, duk kwana bacci muke, mu ci abincin mu kwana barci. Na ɗauka kwana kake sallah kana ce bi don Allah ga yamin me kake ka samu wannan matsayi. Ce to shi ne bai san wani abu wanda yake ba, illa dai bai kwana da kowa cikin ransa. Bai kwana da kowa cikin ransa, shi da kowa lami lafiya tas. Shi sa sai Allah ya bashi wannan matsayi. Ka gani malam. Wato kenan in mutum yana kwana da mutum a rai, yana wani yana kwana har da matar shi kullum cikin rai, kullum ta cikin rai, ita fushi ciko. Wata kuma ta kwana tana fushi da mijinta, ta kuma ta kulle shi, dan makullin ma a jefa shi teku. Sai Allah lubu ana yi ko yana faruwa. Ka gani ba. To ala ayi halin, wala dhanban anta murtakibuhu illa aqlata anhu. Idan akwai wani laifin da kai ka san kana yi, kai ka san abin da kake yi. Al-insanu faqihu nafsihi, mutum shine malamin kansa, ka san me kake yi. In ka san akwai laifin da kake tsakaninka da Allah, ka bari. Illa aqlata anhu. Sau da mutane sukan bar laifi a cikin azumi, amma da ya wuce sai su koma. Tuban mazuru kenan. Wannan ba shi ake so ba, so ake in ka bar laifi ka bar shi kenan. To sai ke cewa wattaqillaha, sannan ka ji tsoron Allah. Menene ma'anar tsoron Allah? Shine ka aikata abin da yake so, ka bar wanda baya so. Shine ma'anar tsoron Allah. Imtisalul awamiri wa ijtinabin nawahi shine taqwa. Taqwa shine yana cewa taqwa hahuna, taqwa hahuna ma'ana cikin zuciya taqwa take. Amma a aiki a gaba shine kayi ka bari. Wanda aka saka kai, wanda ba sa ka bari.
Shine wa tawakkal alaihi fi sirr amrika wa alaniyatika, sannan kuma ka dogara ga Allah a cikin al'amuranka duka, zahiri da baɗini. Wannan ma yana da gayar muhimmanci. Wannan ma yana da gayar muhimmanci. Tawakkali ba, dogaro ga Allah. So da yawa mutane sukan danganta wasu abubuwa ga wasu abubuwa, wannan kuma ƙarancin tawakkali ne, ko canfi ko sihiri ko wani abu wanda ba ka ga yaƙini ba. Na yaƙini shi ya kau da shakku, amma dai zama na mutum ya zama na ya kauce ma irin wannan, ya zama mai tawakkali, mai dogaro ga Allah. Wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, wanda ya dogara ga Allah, Allah ya wadatar da shi. Wa man taqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wa man tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Inna Allah balighu amri. Allah mai isar da al'amarin sa ne, ko mutum ya dogara ga Allah ya karɓi kaddara ko ma kar yayi dai, Allah ya shirya zartar da al'amarin sa. Duk da ya shirya sai yayi. Shi yasa ake so a dogara ga Allah. Cikin addu'o'in Amir Mu'minina, Allahumma rzuqni at-tawakkul alayka wat-tafwid ilayka war-ridha bi qada'ika wat-taslim li amrika hatta la uhibba ta'jila ma akharta wa la ta'khira ma ajjalta. Allah ka arzuta ni miƙa wuya ga al'amuranka, da sallama ma al'amuranka, da yarda da hukuncinka, har ya zama ba zan ji damuwa ba ga abin da ka koro shi da sauri ya iske ni, ko kuma ba zan damu ba idan ka jinkirta wani abin da nake so ka jinkirta shi bai zo ba, ba zan damu ba, ko abin da ba na so kuma ka kawo shi da sauri ban samu damuwa. Tawakkali, taslimi da amrika. Wani abin ba kana ta tsoron ya zo, sai kawai shi sai kuma ya zo din, shikenan sai ka sa hannu ka karɓa. Wani abin kana son sa sai ya yi jinkiri ya ki zuwa, sai ka saurara sai da ya zo. Shi ne ya ce inna Allah balighu amri, Allah mai isa da al'amarin sa. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Allah ya sanya miqdari komai, komai akwai iyakarsa. Akwai daidai lokacin da Allah ya shirya zaka samu kaza ko zaka rasa kaza ko kaza zai faru, an riga an gama. Eh, kisa ko mutum yana tafiya haka sai an bige ga ko sai ya tuntuɓe ko sai wani abu dai wanda ya same shi wanda ba a zata haka nan, sai ce ni Allahumma ajirni fi musibati wa aqibni khairan minha. Saboda wannan tuntuɓar rubutacce ne. Yace Allahumma ajirni fi musibati, Allah ka bani lada a cikin wannan musiba, wa aqibni khairan minha, ka mai mun gurbin ta da abin da yafi. Shikenan sai a wuce wurin. Sai dai wani ya ake haka kai ta ka tsaya kana kila bakala shine. To sai ke cewa wa akasir min an taqula fi ma baqiya min hadha shahr, kuma ka yawaita faɗa a cikin wannan sauran kwanukan wata. Allahumma in lam takun ghafarta lana fi ma madha min sha'bana faghfir lana fi ma baqiya minhu. Allah in yin ya zama duk tsawon watan nan baka yafe zunuban mu ba, Allah ka yafe mana kamun su kare, kamun kwanukan su kare. In baka yafe mana cikin kwanukan nan ba, to Allah sauran abin da ya rage ka mana afuwa. Wannan ko da Hausa za ka iya ka yi wata faɗa, Allah in ba mu samu karɓuwa da yafiyan zunubi ba cikin kwanukan da suka gabata, Allah wannan kwanukan da suka rage na Sha'ban mai alfarma, Allah ta'ala ka yafe mana. Shi inna Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mulkin sarki ya aciku fi hadha shahr qaba minan nari. Allah kan yanta wasu mutane daga shiga wuta a wannan watan, li hurmati hadha shahr, saboda alfarman watan, ba dan abin da kake yi ba, ba dan aikin da kake ba, a'a shi watan alfarmashi ta cancanci Allah ta'ala yana yanta wasu mutane daga shiga wuta. Sun cancanci shiga amma da an soke. Eh, Allah sa mu muna ciki. Li hurmati hadha shahr. وروى الشيخ عن حارث بن مغير النضري قال: كان الصادق صلوات الله وسلامه عليه، إمام الصادق عليه السلام، يدعو في آخر ليلة من شعبان، ƙarshen Sha'aban, wa awwal lailatin min Ramadan. Wannan addu'a tana da muhimmanci. In ya zama daren ƙarshe na Sha'aban zai zama daren farko kenan, ranan ƙarshe kai Ranan ƙarshe na Sha'aban shine daren farko na Ramadan. Wannan addu'a ake karanta: Allahumma inna hadha ash-shahr al-mubarak alladhi unzila fihi al-Qur'an wa ju'ila hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal-furqan qad hadara, fasallimna fihi wa sallimhu lana wa tasallamhu minna fi yusrin minka wa afiyah. Ya man akhadha al-qalila wa shakara al-kathira, اقبل مني اليسير. اللهم إني أسألك أن تجعل لي إلى كل خير سبيلا، ومن كل ما لا تحب مانعا يا أرحم الراحمين. يا من عفا عني وعما خلوت به من السيئات، يا من لم يؤاخذني بارتكاب المعاصي، عفوك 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 يا كريم. إلهي وعصتني فلم أتئض، وزجرتني عن محارمك فلم أنزجر، وما عذري فاعف عني يا كريم، عفوك عفوك. اللهم إني أسألك الراحة عند الموت والعفو عند الحساب. عظم الذنب من عبدك فليحسن التجاوز من عندك. يا أهل التقوى، يا أهل المغفرة، عفوك عفوك. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ضعيف فقير إلى رحمتك، وأنت منزل الغنى والبركة على العباد، قاهر مقتدر، حصيت أعمالهم وقسمت أرزاقهم وجعلتهم مختلفة ألسنتهم وألوانهم خلقا من بعد خلق، ولا يعلم العباد علمك ولا يقدر العباد قدرك. كلنا فقير إلى رحمتك، ولا تصرف عني وجهك، واجعلني من صالح خلقك في العمل والأمل، aiki da buri, wal qada'i wal qadari. Allahumma abqini khayra al baqa wa afnini khayra al fana, ala muwalati awliyaika wa mu'adati a'daika والرغبة إليك والرهبة منك والخشوع والوفاء والتسليم لك والتصديق بكتابك واتباع سنة رسولك. اللهم ما كان في قلبي من شك أو ريبة أو جحود أو قنوط أو فرح أو بذخ أو بطر أو خيلاء أو رياء أو سمعة أو شقاق أو نفاق أو كفر أو فسوق أو عصيان أو عظمة أو شيء لا تحبه، فأسألك يا ربي أن تبدلني مكانه إيمانا بوعدك ووفاء بعهدك ورضا بقضائك وزهدا في الدنيا ورغبة فيما عندك وعثرة وطمأنينة وتوبة نصوحا. أسألك ذلك يا رب العالمين. إلهي أنت من حلمك تؤصى ومن كرمك وجودك تطاع، فكأنك لم تؤصى وأنا ومن لم يعصك سكان أرضك، فكن علينا بالفضل جوادا وبالخير عوادا يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله صلاة دائمة لا تحصى ولا تعد، لا يقدر قدرها غيرك يا أرحم الراحمين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Na san wannan a daren farko mun sha ganimtan wannan dama, alhamdulillah, da falalansa da taimakonsa da Allah mala a umrorin da muka yi bandun umra duk Sha'aban muna kamar yanzu muna Saudiya. Daren farkon nan mala yana muhimmantar da shi saboda wannan addu'a, saboda mustajaba ce insha Allah. Daren farko, ranan ƙarshe na Sha'aban, daren farko na Ramadan, rana na faɗuwa tun sai ya karanta wannan addu'a. Insha Allah abin da duk ya roƙa Allah zai lamunce masa. Allah ya lamunce mana. Eh, da wannan yana da muhimmancin gaske. Insha Allah. Ba so ɗaya ba so biyu mun riski wannan falala ɗin. Allah ya karɓa mana. To sai ya kawo fasali na uku a cikin al'amarin da ya shafi watan Ramadan da ayyukansa da kuma hudubar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ba laifin mu bai mai ta ko mun sha ji mu tsallake. روى الصدوق بسند معتبر عن رضا عليه السلام عن آبائه. Tiryan tiryan kenan, hadisi tiryan tiryan. Babana ya gaya min, shi ma babansa ya gaya masa, shi ma babansa ya gaya masa, har akai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Shi kuma Jibril ya gaya shi kuma ya ji wajen Allah madaukakin sarki. An amiril mu'minina Aliyin alaihi salam wa auladihi alaihi salam, daga Ali alaihi salam da ƴaƴansa, qala inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, manzon Allah mai tsira da aminci da iyalan gidansa, khatabana zata yaumin, wata rana ya mana huɗuba, faqala, ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, innahu qad aqbala ilaykum shahrullahi bil barakati war rahmati wal maghfirah. Da wata nan ya gabato ku, shine wata Ramadan, ya gabato ku da albarka da rahama da gafara. Wannan kowane ana so, akwai wanda ba a so cikin ukun nan? Duk ana buƙata, in so samu ne duk su haɗu duka, a samu albarka. Albarka shine abin da bai karewa, ko mai kyau da bai karewa, shine ma'anan albarka. Ko wannan waje alimi mubarakan aina ma kuntu. Nabi Isa alaihi salam ya ce Allah ya sani mai albarka duk inda na saka ba, duk inda ya saka ba, ta in ya taka ya daga ya sawunsa sai wani abu ya tsiro a wajen, mubarakan kenan. Duk inda ya zauna ya tashi sai ya ba alkhairi, shine albarka, abinda baya karewa, mai kyau da baya karewa, ko yana karuwa ma'ana. Rahma kuma tausayin Allah kenan. Rahama shine kishiyan azaba. Duk abin da rai ke so na daɗi ko na kwanciyar hankali ko na tsuwa ya shiga cikin ƙarƙashin rahama. An lura yau. Duk abin da rai ke ƙi ko baya so na wahala ko na damuwa, shi kuma ya shiga cikin azaba, ƙarƙashin azaba. To rahama shine duk abin da yake dacewa da rai wanda yake so na daɗi ko natsuwa ko kwanciyar hankali. Wal maghfira shine lulluɓe laifi, gafara ya lulluɓe, ma'ana a kalli laifinka kaman baka yi ba, shikenan shine gafara. To wannan kuma duk Allah ke yin wannan, shi kadai ke da wannan dama. Allah kadai ke da daman wannan, da albarka da rahama da gafara duk hannun Allah. Saboda ka gashi nan ya zo muku shahrun huwa inda Allah afdalu shuhur, a wajen Allah ya fi sauran watanni. Wa ayyamuhu afdalul ayyam, kwanukan yininnika, yini kenan, jam'in yini, yininnikan sa to sun fi kowane yini albarka na sauran shekara ɗaya. Ba sauran ba su da shi ba, ba sauran ba su da shi ba ne, suna da shi, amma wannan ya fi su. Wa layali afdalul layali, dararen kuma sun fi sauran dararen. Wa sa'atuhu afdalus sa'at, sa'o'in daren kuma awoyi kenan, lokutan daren to kuma sun fi sauran sa'o'i din. Huwa shahrun du'itum fihi ila dhiyafatillah, shi wata ne da Allah ya kira ku zuwa ga ziyafansa. Muna cewa liyafa ko da Hausa muke cewa liyafa, ai shirye liyafa. Idan aka shirye liyafa gidan gwamnati ya kake ganin ta? To a gani. To sai aka ce wannan liyafan ta Allah ce, Allah ne zai shirya. Wai wani wanda muka zauna da shi gidan yari, ana ce masa Kukulota, yana daga cikin waɗanda aka tsare su saboda ana zargin sun shirya ma Abacha ku. Dan Jos ne shi, shi ba ma musulmi ba ne. To sai ki ce mini shi yaron wani gwamna ne cikin gwamnonin. Wasiƙa ce aka bashi bai sani ba, aka ce ba mai gidansa. To sai aka gano shi kai wasiƙar, to sai aka ɗaure shi shekara na sama ko 21 ne suka ɗaure shi. To shi ke yake ban labari, ya ce ina son musulmi, ina son musulmi ne dai. Ubangida na musulmi ne, gwamnan shi musulmi ne. Ya ce wannan azumin da suke yi, sai dai ina ganin abin da wani abu wanda ina ke ganin kamar ba daidai ba ne. Ce kamar me kake gani ba daidai? Ya ce suna almubazzaranci. Ya ce kullum wurin buɗe baki raguna ake yankawa, a kyafe su, a gyare su, kuma wani ko taɓa shi ba a yi, kuma an gama sai a tattara a tafi da shi can a zubar, saboda gidan gwamnati ba almajir. Goro kuma huhu ake fasawa, kaji kuma za a zo da kamar 300 gyararru, wannan farfesu, wannan soye, wannan gasassu, wannan kaza da sauransu. Yan mutane za a ga da yan kwamishinoni ne da yan daraktoci da wasu manya-manya, ma su ne kawai za su a ce a yi raha. Duk kuma gobe za a kawo sabbi irin wayan yan tattara kuma sai a je a zuba. Ce to shi wannan abin ne kawai bai jin daɗin sa. Addinin musulunci wannan haramun ne, bazaranci haramun. Shi su ma addinin su ne kirista haramun ne, ba daidai ba ne a yi wannan, saboda akwai mabukata. Wannan kaga tun lokacin fa wajejen lokacin Abacha ke. To ina ga kuma na yanzu.
Wa san me suke ne saboda barna barna. Wani an kori wani, an kori wata kuku gidan gwamnati, an kore ta saboda ta dafa ci, sai ta sa bambita, buɗaɗɗen bambitan jiya da aka buɗa shi ta zuba yau aka maimakon sabon gwangwani ta buɗe kullum, sai ta ɗauko buɗaɗɗen bambita ɗin sai ta sa, sai aka gani, sai aka ce kina so ƴaƴan mai girma gwamnati su ɗauki cuta ne? Jiya aka fasa aka yi amfani da shi, aka ajiye, sai ta ɗauko gida amfani da shi, an ɗan ɗiba kaɗan, kullum sabo za a fasa shi za a bayar. A nan ƙasan ake wannan, da mutane na jin yunwa. Wata kuma ɗiyan wani gwamna ɗin kuma, ita kuma da suwan mota take wanka, kwalaben suwan mota ake zazzagewa cikin bokiti su take wanka, lokacin da mutane ke shan ruwan tafki da su da dabbobinsu. Allah ya isa, Allah ya isa. Kenan dake dai mutane ba sun shirya ba ne, sai da suka shirya. Akwai mafita sai da suka shirya, sai da mutane suka shirya. Shi ne wa huwa shahrun du'itum fihi ila diyafatillah. Wannan wata ne da aka kira ku zuwa ziyafan Allah. Wannan ziyafa ya take? Allah ka gwada mana. Waju'ultum fihi min ahli karamatillah, kuma ku ne manyan bakin Allah a cikin wannan watan ba. Ku ne ahalin karamar Allah, ahalin baki, manyan baki ma wanda Allah ya cancanci, kuka cancanci girmama ku. Anfasukum fihi tasbih, numfashin da ke fita jikinku matsayin tasbihi yake. An lura. To kaga numfashin ku tasbihi, to kuma mutum na tasbihin kuma lokaci guda. Da karanta hadisin Imam Rida alaihi salam yana cewa in mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad,
Allahumma salli ala Muhammad.
To daidai yake da subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Baya ɗaya. Salati ɗaya daidai yake da tasbihi huɗu. Ka gani malam. Wato in kai salati, ka yi salati kuma ka yi tasbihi a lokaci guda. To shi ne. In mutum kuma yana yin tasbihin yana salatin kuma ba, sharaf da mai zai daɗi. Ka gani. Wa nawmukum fihi ibada, barcinku kuma ibada ne a ciki. Ba barcin rashin aikin yi ba ba. Barcin ka gaji da sallah, ka gaji da karatun Qur'ani, ka dan kwanta ka huta, ka samu ƙarfi ƙarfi ka tashi. Amma barcin ragwaye shi ma ibada ne. Barcin ragwaye ya kwana hira, ka san galibi mutane suna ƙara lokacin azumi ne a wurin hira, har 12 dare, har 1 na dare, musamman ana ɗan bazara bazara, a 1 dare har 2 ma, sannan aka yi sahur sai a kwanta shi kenan, sai rana ta fito sai a tashi a rama sallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah sauwaƙe. Nawmukum fihi ibada, barcin ku ibada ne. Wa amalukum fihi maqbul, garanti aikin ku an karɓa. Abinda mutum Allah ya karɓa. Allahu akbar. Allah mun gode. Wa du'a'ukum fihi mustajabun, in kun yi addu'a Allah ya karɓa ba shamaki. Wannan falala ce ta Allah. Wasallallahu rabbakum bi niyatin sadiqa. In za ku roki Allah, ku roki Allah da niyya ta gaskiya. Ana kar ku roki Allah abin da yake haram, kar ku roki Allah shiga haƙƙin wani, kar ku roki Allah zunubi, wani abu wanda zai zama laifi ko zunubi. Roki Allah da kyakkyawan niyya, kyakkyawan manufa, wa qulubin tahira, da zuciya wadda take tsarkakakkiya, zukata tsarkakakku. Ay yuwaffiqakum li siyamihi, Allah ya muku tawfiki ku samu daman yin azumi. Allah ya muku tawfiki. Tawfiki ne mutum ya samu daman bauta ma Allah da azumi. Tawfiki ne. Tawfiki shine Allah ya dora ka akan da'a ba dan ka cancanta ba.
Ba dan ka cancanta ba. Hankalinka na wani wuri, sai Allah ya dada hankalinka zuwa ga da'a. Tawfiki ke shi ake tawfiki. Hankalinka na wani waje ko kuma inda kake tunanin kai daban, sai Allah karkato hankalinka zuwa ga shiriya ko ga da'a. To Allah ya maka tawfiki kenan. Sai godiya. Eh, sai godiya. Wani ai ta magana mutum bai ji, ko ai ta wa'azi bai gane ba, ko ai ta nuna masa shi ba na hankalinsa yake ba. Wurin da Allah ya so shi tawfiki kawai sai ya karkato hankalin, shikenan sai ka ga ya zama tawfikin Allah ke, shi ake cewa tawfiki. Shakawa kuma shine Allah ta'ala ya watsar da mutum, shikenan bai fada kowane kwari, duk tayuwa ma yana cikin wannan kwaramniyan ajali ya sauka, wal iyadu billahi. Yana cikin wannan bankawara sai ajali ya sauka masa. To shine shakawa ke. Sai ce wani ya tabi, wal iyadu billahi. Haƙi Allah sauƙi. Wa tilawat kitabihi, ku roki Allah ya maku dace da karatun littafinsa. Fa inna shaqiyya, matalauci, shaqi shine matalaucin lahira, ba matalaucin duniya fakiri sunansa, mabukaci kenan. Shaqi ko shine na lahira, wanda talaucin lahira. To matalaucin lahira, man hurima ghufranallahi fi hadha ash-shahr al-azim, wanda Allah ya haramta masa samun gafara a wannan babban wata na azumi. Wannan sai a ce wannan to wal iyadu billahi, wannan ko shaqi ne shi, saboda an haramta masa aikin da zai samu gafara, an haramta masa aikin da zai zama na da'a wanda zai samu yarda Allah ko kusancin Allah ta'ala. Ya ce da Allah wannan shaqi ne, wal iyadu billahi. Eh, wafkuru biju'ikum wa atashakum fihi, sannan lokacin da kuke jin yunwa da kishi, ju'a yawmal qiyama wa atashihi, ku riƙa tunanin yunwa ranar alkiyama da kishin ranar alkiyama. Akwai yunwa ranar alkiyama, akwai kishirwa, akwai yunwa, akwai kishirwa. Allah kaɗai ya san wace irin yunwa ce, Allah kaɗai ya san wani irin kishi ne wanda za a ji. To ko na san ko tafiya za ka yi ba ruwa ba abinci, akwai wahala. Ko a mota a yanzu a ce za ka yi tafiya ba ruwa ba abinci ba guzi, ka tsaya kan hanya ka tsaya ko yawwa. Saboda haka akwai yunwa, akwai kishi a gobe kiyama, kuma wannan ba irin na duniya ba ne su, ba irin yunwa duniya ba ce, ba irin kishin duniya ba ne. Da yi wannan da gangan jiki ake ji, ya zama wancan da gangan jiki da ruhi da kwalwa da tunani da komai lokaci guda shi ne. Saboda haka azumin nan da muke, to ibada ce da take tuna man da yunwan gobe kiyama da kishin gobe kiyama. Wata saddaku, riƙa yin sadaka ala fuqara'ikum, ga marasa shi, masu ƙarancin wadata da yalwa. Faqiri ko wane ne fakiri? Wanda bai da abincin shekara. Ai kuma na da yawa. Shi ne fakiri wanda bai mallaka abincin shekara guda. Sai inda yake in ya rasa na wata guda zai samu tangarɗa a cikin rayuwarsa. Wannan hada ma'aikatan gwamnati ma ina zan duk fukara. In mutum za a albashin sa bai isa a wata ko to in za a ba da sadaka har da ma'aikata za a riƙa ba da yan fansho, a tuna da yan fansho. Ban ji ba, ya aka ƙara fanshan na je kana yi ka ko an ba da dama an karɓe da hagu. To shi kenan dai dan ya zama a fahimci kalmar fakiri tana da faɗi, ba mai yawo akan titi kawai ko mai cewa a bani ba. Wannan miskini kenan, miskini wanda ya gaza har ya ci haina cewa a bashi. Amma fakiri ma'aikacin gwamnati ne, amma albashin shi bai kai shi wata, ko kuma ya yi ritaya yanzu fansho ke karɓa, to ya cancanta a bashi, a taimaka mishi. An lura? Yawwa, a taimake shi, a taimaka mishi. Miskini kuma ga sunan a hanya suna cewa a ba su. Wa tasaddaqu ala fuqara'ikum wa masakinikum, ka gani, da fakiran da miskina duka a ba su. Waqiru kibarakum, ku mutunta manyan ku, riƙa mutunta manyan ku, masu manyan shekaru wanda suka girme ku a shekaru, ku mutunta su. Eh, ku riƙa mutunta masu furfura. Matasa ake magana da su a nan ko?
Da matasa ko riƙe ko baba da babansa, duk wanda ya girme ka yana gaba da kai. Mutunta, magana mai taushi, girmamawa, taimakawa, karɓar kayansa, rage masa hanya, duk yana cikin taimaka ko rage masa hanya, rage masa wuri. In ba rage masa hanya ba, rage masa wuri. An lura ai inda ake gogoriyon sai an shiga da ƙarfi, ka janye ka bashi wuri, shi ya samu ya shiga. Yauwa, inda sai an samu da ƙarfi, sai an yi kokowa a samu, sai ka karɓo ka bashi. An lura? To shi ne. Sannan kai masa magana da ladabi. Warhamu sigarakum, ƙanana kuma ku tausaya musu, kada a murje ƙarami saboda babban gobe ne, ko a kore shi ko a takura shi. Ba a yi mai haka. Wasilu arhamakum, ku sada zumunta, sada zumunci, ko da ta waya ne, a kira waya cikin Ramadan: muna lafiya, ya azumi, an sha ruwa lafiya, to yaya mutanen gida, ya yara? Wa hafazu alsinatakum, ku iya bakunan ku, iya bakunan ku, kowa ya kiyaye harshen sa, kiyaye harshen. Wa guddu amma la yahillu an-nazar ilayhi absarakum, ku tsare idanunku daga abin da bai halasta ku gani ba, cikin waya ne ko a cikin talabijin ko akan titi, duk ɗaya ne. Ya kamata a yi mawaya hijira a cikin watan Ramadan ko? Eh mana, ya kamata a yi mawaya hijira, sai a kashe data, a cire sim din, a ajiye waje ɗaya, shi ke sai azumi ya wuce. In so samu ne haka ya kamata. Sai dai in ko karatun Qur'ani mutum ke ciki, ko wani zikiri, ko wani amfani na sana'a, ko wani abu haka, ba za a ce dan mutum zai wannan. Amma da in dai ta nishaɗi ce, to ya kamata a rufe ta aji kawai, a kashe ta ne kawai a adana. In ta nishaɗi ce shi ne, sai a lazimci tasbaha da Ƙur'ani. Shi ne, kar ku kalli abin da bai halasta idanunku ya gani ba. Wa amma la yahillu al-istima'u ilayhi asma'akum, ku kiyaye kunnuwanku daga abin da bai halasta ku ji ba. Waƙoƙi kenan, shirme da zage-zage da sauransu, da hayaniya da rigiman yan kulab, ina yan Barcelona da yan Real Madrid da yan wa da yan kaza da sauransu. Wannan gardamomin da ake ɗin nan, yanzu a rufe wannan shafin, yanzu ba wannan shafin ba ne, ko ba lura ba akwai su ko? Eh, ana kuma dan tabawa, hayya hayya hayya, Real Madrid, Barcelona, wane ne, Maradona, an bai yayin Maradona, yanzu sai wa Chelsea, wane ne da sauransu. Eh, to shi ne su Muhammad su da sauransu da sauransu. Eh, to duk wannan ya kamata duk a ajiye wannan shirmen. An lura ya warfa'u ilaihi aydiyakum biddu'a, ku yawaita daga hannu kuna roƙon Allah, ku yawaita addu'a fi awqati salawatikum, musamman lokutan sallah, musamman bayan sallah, an sallar sallah, a roƙi Allah a naci. Fa inna afdalu sa'ati, su ne lokacin da suka fi falala na addu'a. Yanzuru Allah azza wa jalla fiha bir rahmati ila ibadi, Allah ta'ala yakan yi duba ta rahama ga bayansa a daidai wannan lokaci. Yujibuhum idza najuhu, haka kuma yana karɓa musu in suke munajati. Munajati shine daga kai sai shi, kamar dare kenan, ko kuma da rana amma keɓe, daga kai sai shine munajati. Wa yulabbihim idza nadaw, in sun ce ya Allah yana jin su. Wa yastajibu lahum idza da'u, in sun roƙe shi yana karɓawa. Ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna anfusakum marhunatun bi a'malikum, rayukanku a jingine suke da ayyukanku. Ma'ana aikin ka shi zai kwato kanka, shi zai fanso kanka. Wato kaman aikin ka yana jingine ne, aikin ka zai karɓo shi. Yawa, marhunatu, kaman ka kai jingina, ba sai ka kai kuɗi ka amso ba. Yawa, to haka nan ne, to haka ranka yake. Me zai kwato ranka daga azaba shine aikinka. Saboda haka marhunatun fafukuha bistighfarikum, ku ‘yanta wannan rayukan nasu, fanso su ta hanyar istighfari, ku yawaita istighfari. Wa zuhurukum thaqilatun min awzarikum, sannan kuma bayan ku nauyaye yake, akwai nauyi a kai na zunubai, amma ba ku jin nauyin, amma yana nan bisa bayan ku, na kuna ɗauke da shi. Fa khaffifu anha bi tuli sujudukum, ku Sauƙaƙa wannan da yawan sujuda. Kuna yawan sujada, kayan na gangarewa suna zubi. Kuna yawan sujuda, kayan na gangarewa. Akwai sallolin nawafil Ramadan ko wanda su malam suka tanada, wanda ake rako'i shida bayan magrib kai wannan sai takwas na magariba ko zan isha'i bayan isha'i. Sannan kuma zuwa ranar 20 ga wata ana karawa ana karawa har su kai 30 30, har kuma su kenan daga nan har su kai raka a 100 100. Shi kenan sai zama sadda za ka gama ka yi raka a 1000, sadda Ramadan zai kare yanzu kana raka a 1000 ga hannu ka gani ba. Shi ne Allah ta'ala mulkin sarki zai sauƙaƙa wannan nau'in zunubin ta hanyar sujudan. Wa'lamu anna Allah ta'ala zikruhu, sani Allah ta'ala mai babban ambato, a ƙasan bi'izzati ya rantse da girmansa da buwayarsa, Allah yu'azzibal musallina was sajidina, Allah baya azaba ga masu yawan sallah da sujada, Allah ba zai musu azaba ba. Wa Allah yurawwi'uhum bin nar, ba kuma ya tsorata su da wuta. Allah bai firgita mutane da wuta. Masu yawan sallah da masu yawan sujuda Allah ba zai firgita su da wuta ba, ma'ana ba za su ga inda take ba, ma ba za su ga hanyar zuwa wuta inda take. Yau mai kumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tashi zuwa ga ubangijin talikai. Ayyuhan nas, ya ku mutane, man fattara minkum sa'iman mu'minan fi hadha shahr, wanda ya buɗe bakantar da mumini a wannan wata, ma'ana ya taimaka masa ya buɗe baki ko da me wanda ya sawaka, kana lahu bi zalika inda Allah itqu raqaba, kaman ya yanta bawa. Menene yanta bawa a wancan zamanin? Yanta bawa shi kaman mutum ya sai, kaman me za mu ce yanzu, muhimmin abu, kamar mutum ya sai irin jib ɗin nan ta miliyan 150, mana ya ba da sadaka. Ba haka yake mutum ya yanta bawa. Aƙallan abin da mutum zai samu in ya yanta bawa shine a yanta adadin gaɓaɓun bawan da adadin jijiyoyinsa, adadin da ke cikin jikin kai da ka yanta nasa, haka Allah zai yanta nasa. Shine aƙalla kenan, aƙalla haka Allah zai yanta naka. Saboda haka idan ka taimaka ma wani ya buɗe baki a wannan watan, to kamar ka yanta bawa, ma'ana kamar ka yanta kanka, shine ma'anan wannan, kamar ka yanta kanka ne. Kana lahu bidhalika inda Allah itqu raqaba wa maghfiratan lima madha min dhunubi, sannan kuma an yafi zunuban da suka gabata. Kai da aka tambaya, ya Rasulullah, walaysa kulluna yaqdiru ala zalika, ba kowanne muke yin wannan ba. Faqala sallallahu alaihi wa alihi, ittaqun nara walau bi shiqqi tamara, ku tsara kanku, ku sa shinge tsakaninku da wuta koda da rabin dabino, tsagin dabino, koda ka raba dabino ka ba wani rabi, zai zama shamaki tsakaninka da wuta, zai tsara tsakaninka da wuta. Ittaqun nara walau bi sharbatin min ma'in, koda kofin ruwa. Sharba shine hada ɗaya, hadawa ɗaya, kwaga ake cewa ko kwagar ruwa ɗaya. Ina ga fiya wata guda, ina jin ya kai kwaga nawa fiya wata guda, kuma in musamman mai sanyi, in ma mai sanyi bai samu a ba da mara sanyi ko to in kuma kunun zaki ne ko zoɓo wanda aka inganta, ai kaga kuma ladan za ta fi shine wannan kenan. Fa inna Allaha yahabu dhalika al-ajra liman amila hadha al-asl ajr al-amal yasir. Allah na ba da wannan ladan ga wanda ya aiki dan kadan, saboda Allah ta'ala yana da yalwan falala. Allah yana da yalwan falala. Kar ka ga wani aiki ka ce wannan dan kadan ne, Allah zai ba da wannan babban ladan. To yana da abin da zai ba da ai, yana jaraba ka ne ga zaka yi, in ka yi riba shi ne. Idza lam yaqdir ala akthar minhu, in mutum bai iya abin da yafi wannan ba, to ya ba da ruwa ko rabin dabino, shikenan. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, man hasuna minkum fi hadha ash-shahr khuluquhu ko khuluquhu, wanda ya inganta ɗabi'arsa, yana da haƙuri sai ya ƙara, yana da juriya sai ya ƙara, yana da kyauta sai ya ƙara, yana sakin fuska sai ya ƙara, yana da karamci sai ya ƙara a wannan watan. Shine inganta ɗabi'ansa. Kana lahu jawazun ala sirat, Shi wannan automatic zai tsallake siradi kawai, ba bai da matsalar hawan siradi. An kausan siradi? Siradi shine hanyar da kwalbati ne bisa wuta. Allura kwalbati ne bisa wuta. In kamun a hau daidai nan da nan akwai mizanin awon aiki kyawawa da munana. In aka gama ya ce to mutum ya hau siraɗi, aljanna tana can, ya hau ya wuce, sai kama hanya. Sannan kuma yana da kaifi kamar reza, sannan kuma cikin duhu kamar dare, kuma nan za a bi a wuce, ƙasa kuma wuta ne. To tunda an yi awon aiki, an san wane ne aikinsa zai kai, waye ba zai kai ba. Wanda aikinsa zai kai zai zo ya wuce, wanda aikinsa ba zai kai ba ko to shi fa wannan fa kamar yadda yake cikin Alqur'ani, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Kowa sai ya fita wannan kwalbatin ya wuce, illa wariduha hataman maqdiya, wajibi ne Allah ya hukunta haka, ba sakir. Wanda suka yi takawa, wannan najil ladina taqaw, masu takawa za mu tsira da su, za su bi su wuce. Wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, azzaliman da suka zalunci kawo kansu ta hanyar saba ma Allah ko ta hanyar zalunta bayan Allah, su za su wuni suna nan jisiya duk a cikin wuta. Mala'iku sun kakkabo su, saboda akwai mala'iku gefe da gefe suna sarkaho mutane da wani abu mai kama da ana ce mai kulla ko kalali, ya yi kama da laujen da ake ɗaura a jikin makata ko wanda ake sarkaho mangoro. To shi ne mala'iku suna sai a fisgo sai fada. Wasu kuma na can gefe suna cewa rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke cewa ashaddukum hubban li ahli baiti athbatakum ala sirat. Wanda suka fi tsananin son iyalan gidana su ne wanda za su iya tabbata akan sirati.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wanda suka fi tsananin son iyalan gidana da yi masa hidima su ne za su tsallake sirati. Riwayan Imam Sadiq alaihi salam cewa man bata ko ala marid yawmun wa lailatin, wanda yayi wuni da kwana, kwana ɗaya kenan ko yini da yini, dare da kwana, wanda ya kwana ɗaya wurin mara lafiya yana jinyansa yini da kwana, to zai ƙetare sirati tare da Annabi Ibrahim alaihi salam. Yini da kwana ɗaya kawai wurin mara lafiya. Ina ‘yan isma na gara fasa yini da kwana zai tsallake, yake kalbar kilha kaman walƙiya tak ya wuce shi da Annabi Ibrahim alaihi salam. Ka gani ba. Saboda haka shi wannan shine siradi. An gama awo sai hawan siradi. Wanda aikin sa fa amma man saqulat mawazinuhu wa huwa fi 'ishatin radiya, to su za su tsallake. Wa amma man khaffat mawazinuhu, wanda aka auna nan baya aikin ya sako sako, su ne za su afka. Wal iyad billahi, Allah ka tsare mu. Kana lahu jihazun ala sirat yawma tazallu fihi al-aqdam, ranar da kafafu ke darjewa, suna darjewa, shi sai ya tabbata akai ya wuce. Saboda me? Kyakkyawar ɗabi'a, ya inganta ɗabi'ansa, yana da haƙuri ya ƙara, yana da kyauta ya ƙara, yana kula da iyalinsa ya ƙara kula da iyalinsa, yana kyauta ma barorinsa da ma'aikatansa ya inganta kyauta kulawa da su, yana da juriya da makwabta ya ƙara jurewa, yana kyautatawa ya ƙara kyautatawa. Shi ne ke da wannan garaɓa tasa ce. Wa man khaffafa fi hadha shahri amma malakat yaminu, wanda ya sauƙaƙa ma abin da hannunsa ta mallaka. Bayi kenan a wancan lokaci, yanzu sai mu ce ma'aikata su ne bayin a yanzu ko bayan gwamnati, wanda ya sauƙaƙa musu, ofisa in ya sauƙaƙa musu, ku tashi da wuri, kuma ya ɗan ka ɗan abin buɗe baki ba su, ce ku je gida a yi buɗe baki.
Ko a rubuta memo, ai kuɗin al'umma ne ko a taimaka musu je su yi buɗe baki, ba su abu mai kyau wanda zai taimaka musu tsawon watan nan suna jin sauƙi. Ba kuma rance za a ba su, kyauta za a ba su. Suna yi? Ba su yi ko? Allah sa su yi. To shi ne a ba su kyauta. Eh. Haka nan alhaji shi ma ya sauƙaƙa mu barorinsa, ya rage masa awoyin aiki, sannan kuma ya masu iya kyauta wanda za su ji daɗi. Shi ma sai Allah ta'ala ya sa hannu a cikin lamarinsa. Shi ne manzo Allah ya ce wanda ya sauƙaƙa ma abin da hannunsa ta mallaka, ko matanka, iyalinka, an lura in sai an surfa ake kaiwa niƙa, to yanzu sai ka sau garin kilo, ai an sauƙaƙa ko? In akwai hali itace ake girki, yanzu sai ka maida koma gas ko gawayi, ba su gawayi sai su ji sauƙi. Haka ne shi ne abin da ake cewa kenan, wanda ya sauƙaƙa ma abin da hannunsu ta mallaka. Yanzu tun da ba bayi na haƙiƙa, zai zama wayannan su ne za mu kamanta da su cewa kaman haka na, saboda ƙarƙashin kulawa ka suke, sai abin da kace su yi suke yi. Shi ne. To wanda ya wannan, khaffafa Allahu alaihi hisabahu. Shi an zo bincike, Allah ba komai zai bincika naka ba. Wanda ya wannan ba komai Allah zai bincika ba. Na kai sama sama sai a ce wuce kawai. Kenan ai kowa zai so haka ko? Na kai sama sama sai a ce wuce kawai shi kenan. Saboda me? Saboda ya taimaka ma wasu, ya sauƙaƙa ma wasu. Wa man kaffa fihi sharrahu, wanda ya kame sharrinsa, ana tsoron sharrin bakinsa ko aikinsa ko kulle-kullensa, to wannan watan sai dan ya sauƙaƙa mu mutane. Kaga wanda cewa ba ni karo da ni ai ba daɗi, wanda ya sha, wanda ya ci tori ni ai ne Aisha, duk wanda ya min kankara sai ne masa na itace. To a sauke wannan itacen, yauwa, ba irin wannan duk sai a aje wannan. Wanda ya aje wannan allura, in kuma ɗan sanda ne, to shi ma dai gidi gashi nan dai daɗa. Ɗan sanda ka ji wannan, shi ma sai ka sauƙaƙa, ba rahoton ƙarya, ba ƙazafi, ba ƙage, yawwa, ha, ba ƙazafi, ba ƙage. Kar abu ya faru ka ce kasuwa ta buɗe, yawwa, ko kai sharrin da mutum zai wahala tukun ya kwaci kansa da kyar, da kai da alƙali da irin ku masu wannan iko din. To ga dai dama na manzon Allah ya man kaffa fihi sharrahu kaffa Allahu anhu ghadabahu yawm al-qiyamah, yawm al-liqa. Radda zaka haɗu da Allah, zaka haɗu da shi, shi ma ya riƙe fushinsa. Da yana fushi da kai, yanzu ya fasa. In ko ya ci gaba da sharrin, to fushin Allah na nainansa, wal iyad billahi. Wa man akrama fihi yatiman akramahu Allah yawm al-liqa. Wanda ya girmama maraya, ya mutunta maraya, ko ta hanyar yi masa ɗinkin sallah, ko ta hanyar sauƙaƙa masa abinci, ko ta wace hanya da zai marayan zai farin ciki, to shi ma Allah ta'ala mutum sarki zai girmama shi ranar da za a faru. Ce wannan yana mutunta marayu. To kuma shi dama shine uban marayun fa, kamar mu'assasatu shuhada, shi ma'aikacin shuhada yana kula da 'ya'yan marayu duk suna ƙarƙashin shi kuma fa ka gani. To shi ne wa man wasala fihi rahima, wanda ya sada zumuntarsa, wasalahu Allah bi rahmatihi yawm yalqa, shi ma Allah zai sadar da shi da rahamarsa ranar suka haɗu. To wanda ya yanke zumunta fa, wa man qafa fihi rahimahu, wanda ya yanke zumunta ya kaurace ma dan uwansa ko ƴar uwarsa ko ƴar uwar mahaifinsa ko dan uwan mahaifinsa a wannan watan, qafa Allahu anhu rahmatahu yawmal ranan da zai haɗu da Allah zai ga ba rahama tare da ba rahama Allah tare da shi. Allah shi ma ya ƙwace rahamarsa baki. Mai yanke zumunci ko cikin mutane yake, rahama ba ta saukowa. Eh mana, rahama ba ta sauka inda mai yanke zumunci yake, a cikin mutanen ba ta sauka.
Sai in ya bar wajen. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai haka ya tashi ya shiga gida, saboda ya yi jawabi cewa ga matsayin zumunta, ga matsayin sadar da zumunta, ga shi gashi da sauran. Saboda haka wanda ya san yana da yanke zumunci, to je sadar da zumuncinsa. Wanda ya san daidai ya faɗi dai matsayin zumunta da matsalar yanke ta shine. Sai ba wanda ya tashi sai wani matashi, shi kaɗai ya tashi ya je ya dawo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake, "Me yasa ka tashi ka je ka dawo?" Sai yake, "Ai ina da yar uwan mahaifina, mun bata da ita da shekara kaza, ba mu magana kaza, kai shine je na sada." Manzo Allah ya ce, "Haka ne, na ga rahaman Allah ne ta sauko sai ta makale, ta sauko ga dukkan wanda ke wurin, amma yanzu ta makale saboda wannan ita, amma gashi ne yanzu ta sauko saboda ya je ya sasanta da su da danginsa." To a fi ƙarfin zuciya dai, a ba zuciya haƙuri, a dandanne nan aka haɗu nan za a rabu. In aka tafi can ba a gyara ba, ba magana ba ta gyaruwa. Yawwa, a fi ƙarfin zuciya, a dandanne. In aka koma can ba a gyara ba, ba ta gyaruwa. A nan ne gyaran yake. Ina ganin mu tsaya nan saboda yanayin lokaci, insha Allah. In Allah kai mu gobe sai mu dora insha Allah ta'ala.
صلوات على محمد وآل محمد.
Karanta ma wannan baiwa Allah kul huwallahu uku, Allah ya kai gare ta, Allah shi yafa kurakuranci, albarkaci bayan ta. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu. Bismillah wallahu bismillah rahmanir rahim. Lam yalid wa lam yulad. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان رب العزه عما يصفون وسلام على.